Malami na kira sunansa. To tun da mun ji maganganun shi ɗan anti, mu ji me ya ɓata masa ran sosai. Mu ji wannan kuma.
Ba halal ba haram. Wallahi sarki, duk wanda ya faɗi wannan maganan ƙarya yake, ya san ƙarya yake yi. Ba inda Shehu ya karantar da haka. Yanzu ga su Shehu Ɗahiru nan.
Na'am. Na'am.
Ko misali, ai suna nan da rai.
Na'am. Sosai, sosai.
Yanda ɗazu ka faɗa cewa Shehu ya fito da kansa, ai su suka rayu da Shehu. Su wa'annan ɗan anti ko ƴar kaka ce ko ƴar menene, shi ya zo zamanin Shehu ne.
Haka.
Ka duba picture ɗin shi, ka duba sifar sa mana.
Ah,
Kai da ka ga shigansa ka ga wannan ai ba hanyar su Shehu ba ne. Yanzu sarki dube ka cikin kamala, ga hula, je ma wani rawani na gani, na ce to sarki.
Allahu akbar. Na gode. Haka ne ya Maulana.
To kaga wannan shiga ta mutanen kirki, aikinka kuma aikin kirki.
Na'am. Na gode. Na'am.
Da su Shehu Malam Abdul Fati da sauran shehunai duka muka ce sarki mutumin kirki, saboda umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir.
Na gode. Na'am.
Mun gani a zahiri, reality, ba abu ne wanda yake a ɓoye ba.
Na gode.
Sai wani ya zo a zahiri ba hula, ya zo da wata irin hai'a mara kamala a jikinsa, ya zo da wani aiki wanda ba shi ba alamarsa a cikin ɗariƙa.
Na'am.
Ya ce kuma wai a ɗariƙa. To a ɗariƙa a wani littafi? A wani littafi Shehu ya ce ba sallah, ya ɗauke sallah? Shehu bai taɓa faɗan haka ba.
Babu littafi da Shehu.
Hasali duk a ba littafin da Shehu yau ya ce an ɗauke sallah ko kada a yi sallah.
Na'am. Na'am.
Yana London a Ingila, za a mai aikin ido, lokacin sallah ya kusa, ya ce a'a, so da kiyaye shari'a. Ya ce a'a, a bari sai in a bari sai in tukunna an yi sallah sai a yi aikin, saboda lokaci ya kusa.
Za mai aikin ido wani lokaci sallah ya kai ba zai yi ba.
Da aka yi aikin idon kuma ya ce, aka ce to ai zai ɗauki tsawon lokacin la'asar, magariba kafin ka farfaɗo, ya ce a bar idan ya yi abin da zai yi.
Allahu akbar.
Wannan ba ana nuna maka tafiyar Shehu ba? A airport daga Dakar zai tafi Ghana.
Allahu akbar. Na'am.
An zo airport, lokacin sallah yayi, an karɓi boarding pass, an fara hawa jirgi. Shehu ya duba agogo, ya ce ga jirgi ga sallah, ya ce sallah muka zaɓa. Kuma jirgi in ya tashi shikenan, sai dai kuma wani lokaci ko gobe ko jibi misali.
Allahu akbar.
Shehu ya ce jirgi ya tashi, gwanda mu jira mu kwana.
Na'am.
Kuma ana buƙatar a gaggawan isa inda ake so a je, amma saboda hafizu ala salawati was salatul wusta, dan Shehu ya tabbata maka akan sallah yake. Aka je aka yi alwala, aka rufe jirgi za a tashi.
Wato lokacin sallah baya wuce Shehu Ibrahim. Lokacin sallah baya wuce Shehu Ibrahim.
Baya wuce Shehu, baya wasa da lokaci, ba inda Shehu yake wasa da shari'a. Duk rayuwar Shehu zaka ga a cikin shari'a yake masalata. Kuma yana cewa man yuridu an yakuna ma'i falyakun fi af'ali wa aqwali. Duk wanda yake son ya zama nawa ne tare da ni, to ya ga abin da nake yi, in ji Shehu. Duk wanda yake son ya zama tare da ni, to ya zama abin da na yi yayi. Idan Shehu lalura da ake halatta abu ma a lalura, ad-daruratu tudihul mahzura, Shehu bai bari bai ce lalura ta yi abin da za ta yi, lokacin sallah ba zai wuce ba. Wanda a wata fuskan a shari'a an yarda inda lalura ka bar sallan ka yi lalura, amma Shehu saboda tafiyansu a Allah suka ga lalura ita kuma ba za ta sa su bar wato sallah ta wuce a lokacinta ba, da lalura kenan.
Na'am.
To yaya in ba lalura? Saboda haka duk rayuwar Shehu a tarihi in ka duba za ka gani babu abu makamancin wasa da sallah. An je aikin hajji, aka yi littattafai, saboda cikowar mutane aka ba wa balaraben kuɗin littattafai. Balaraben sai ya shiga confuse. Almajiran Shehu za a tafi, Shehu yana gana da mutane a gefe, sai ce ku bani kuɗi, kuɗin littattafai. Bayan an bashi, almajiran Shehu suka ce ai an baka kuɗi. Ana jayayya, Shehu sai ya dakatar da tattaunawa da suke yi, saboda ya san za a taka dokar Allah a daidai wannan marhala. Sai ji ya ce me kuke? Ce Shehu mun bashi kuɗin littattafai. Ya ce ba mu bashi ba. Ya ce ku bashi, ku bashi, ku bashi so uku haka.
Allahu akbar.
Kuma ya ce so uku haka, so uku za ku bashi.
Ku bashi, ku bashi, ku bashi haka ba.
Misali an ku bashi, ku bashi so uku. Misali littattafan miliyan 1, ku bashi, ku bashi, ku bashi, miliyan 3 kenan Shehu yake nufi. Dan kar ai wasa.
Me dalilin haka?
Dalili sarki shine alhajju ashhuru ma'luma.
Faman farada fihinna al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Allah ya ce ba a jidali, ba a jayayya a aikin hajji. Shehu dan kar a kawo jidali, a taka dokar Allah, sai ce to a bayar, a bayar, a bayar, amma ninka masa da mu taka doka gwanda kanmu ma mu bashi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Shehun da yake da wannan matsayi haka kawai wani zai zo kuma ya jinginu da shi, ya bar irin tafiyarsa kuma ya ce irin tafiyar shehu yake yi. Wani shehu, sarki? Wani shehu? Sai dai dan anti ko baban Salma ko shehun shedan.
Na'am.
Amma ba dai Shehu Ibrahim ba radiyallahu anhu. Ga abin da shehu yake faɗa cikin khutubarsa jalila. Innani ujaddidu lakum, ya ce wasiyati. Na farko abin da ya fara faɗa sai ce bil jidd, sai ce wal ijtihad, sai ce wal muhafaza. Wal muhafaza, dole ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Farkon abin da ya fara faɗa sai ce alal furud, bisa farullu. Duk abin da aka ce farilla ne kar kai wasa da shi. To ka koma hadisin da ya zo cikin arba'una hadisan wanda al-Imam an-Nawawi ya kawo shi kan nomba na 37 zuwa 38 zuwa 39, tunda ana samun ɗabaka, bugu yana bambantuwa yana canjuwa.
Na'am.
Abinda hadisin ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, sai ce wa ma yazalu abdi ko wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Kaga mimma aftaratu, bawa ba zai taba zuwa wajena ba ya ajiye farilla ya ce da nafila zai zo wajena, ba zai yi ba. Misali sarki, zaka je Maka, da zaka je Maka shikenan sai ka hau jirgin kara. Jirgin kara, ai sarki ya san kara ko?
Me kuma jirgin kara?
Wato ba akwai masara da aka shuka ta fito, ba tana goyo ba, in aka cire goyon wannan sandan na kara shine ake kiran shi kara.
Oh, okay. Na'am.
To wasu zaka ga a nan Najeriya suna hada jirgi amma na wannan karan, sai su mai taya irin kaman na katako ko su mai taya irin kaman na takalmi. Yara ne suke yi, sai mutum ya hau ana tura shi.
Na'am.
To misali, wai mutum ne zai tafi Makka, sai ya bar jirgi, ainihin jirgi, sai ya hau jirgin kara. Allah ya ce to wannan ba inda zai je. Shine misali mutum ya bar farilla ya koma nafila, ya ce wai zai je wajen Allah. Shine sai hadisin ya ce a'a, wa ma ko wala yazalu abdi yatakarrabu ilayya, sai ya ce bi shay'in, sai ya ce ahabba ilayya, sai ya ce mimma aftaradtuhu alai. Bawa ba zai taɓa zuwa kusa da ni ba, in ji Allah, sai ya gama farilla ta zauna, sannan sai ya dawo nafila, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan ka yi farilla to sai ka dawo nafila. Da shehu ya zo kan wannan wasiya da ya yi, sai ce innani ujaddidu lakum wasiyati. Farko abin da ya fara faɗa sai ce bil jiddi wal ijtihad, sai ce wal muhafaza. Da ya jero ya ce da ƙoƙari bisa bin Allah, da jajircewa bisa bin Allah, nake son jama'a ta su zo mu tafi, in ji Shehu Ibrahim. Sai ce wal muhafaza, in ka jajirce ka yi ƙoƙari, to a jajircewan da ƙoƙari kuma ka dinga sa ido kana kula, don kar ka taka dokar Allah cikin jajircewan, cikin ƙoƙarin. Kaga a nan gudu sai ce alal muhafaza, dole ne mutum ya zama mai kiyayewa. Farkon abin da Shehu ya fara faɗa sai ce fil muhafaza, sai ce alal furud, bisa farullun Allah. Duk abin da Allah ya ce maka farilla ne, to kar ka yi wasa da shi, saboda ba za ka zama ɗan ɗanmu ba a ɗariƙance sai ka kiyaye farilla. Shine ma'anar maganar shehu ɗin kenan. Innani ujaddidu lakum wasiyati bil jiddi wal ijtihad wal muhafaza, sai ce alal furud, sai ce was sunan, da duk abin da aka ce maka sunna ne na annabi. Daman kaga a can ya ce ɗariƙa mahlil fadli war ridwani ussisa bis sunna, bis sunna. To kaga a nan gurin ma sai ce was sunan, da sunnoni. Shehu yana ɗora ka bisa wato da sunnoni. Sai shehu ya sake dawowa kuma har yanzu bayan ya faɗi wannan sai ce wal adab, da laduba. Dole ne, domin a addini akwai laduba. Me za ka faɗa? Abinda Allah ya ce, yanda za ka faɗi magana akan abokinka ba yadda za ka faɗa akan Allah ko annabi ba. Dole irin wannan ka dinga kiyaye laduba, furucinka tsakaninka da mahaliccinka, furucinka tsakaninka da annabinka, furucinka.
To jama'a, Kun ji zatutukan da shi Malam Aminu under 17 yayi a ciki. Kun ji Malam Aminu ya ce ya kira shi gaskiya wai shedanu ne, shede shehun shedanu. To kaga wannan magana yayi wa shi dan anti ciwo sosai, Shehu dan anti. Sannan kuma Malam Aminu under 17 yayi magana cewa kaman duk babu littafin ɗarika, babu littafin, in ji Malam Aminu, wai babu littafin ɗarika ɗaya da zai nuna maka cewa ka kai sallah, ka sha giya, ka yi kaza. To yau ina shi ɗan anti, malam Shehu ɗan anti ya samo nashi? To Shehu ɗan anti wai a bashi dama shi ma ya zo ya nuna inda ya samu nashi. Shi ma ya gwada inda ya samu nashi. To amma kai tsaye ba haɗa mukabala haka a nan, ba haɗa mukabala kai tsaye, a baka taba, a tunda bai taba zuwa ba. Ya zo, sharaɗi ke. Ya zo ya nuna muna hujjojinsa, to bayan haka shi ya haɗa su. Saboda a nan malami na da 17 kun ga ya haɗa ya ce wai ku duba akwai Shak Dahiru Usman Bauchi Maulana, akwai kuma Maulana Shak Sharif Saleh. To an taba ganin suna wasa da sallah? Wai su ne idon ɗarika Tijjaniya a Najeriya. An taba ganin suna wasa da sallah? Ga Khalifa Sheikh Sanusi Lamido Sanusi, an taba ganin yana shan giya da irin wayannan ababa? To amma an nemo dan anti tunda ya nemi gaskiya, shi yana ganin wai ba ma son mu zo da shi, ba haka ba ne. Mun sharan kwana 3, just 3 days a shiga watan Ramadan, a shiga sallah, a shiga azumi. She na yi ma almajiransa da shi da kansa na ce ku samu haƙuri, in muka fita bayan sallah za mu ba ku dama. Amma shi ga ganinsa wai maluman ɗariku suna gudunsa akan haka. A'a, ba haka ba ne. Kuma bayan ma ya zo ya yi program ma, wallahi na kira shi, muka yi, na ce mai, na ce maka bayan sallah ka samu haƙuri ba ko. To yanzu ni na yanke lokaci, da yanke, in Allah ya yarda, ba bayan sallah ba, ranan sallah da sati ɗaya za mu zo da ɗan anti. Ya zo ya gwada mana hujjojinsa. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ranan sallah da sati ɗaya za mu zo da Shehu ɗan anti ya zo ya nuna mana, domin ga Malam Abdul Fatai, ga Malam Aminu da 17 sun nuna cewa Shehu Ibrahim bai wasa da sallah, hatta airport, in ya kai airport wallahi ana tarban shi wai shi yayi sallah. Airport ma kenan shi yayi sallah. Kuma suka nuna cewa ga shehannan ɗarika Tijjaniya wa aka taba ganin yana shan giya da sauransu, yana hakikancin irin haka? To insha Allah muna gayyatan ma ɗan, mun amsa masa gayyatan da ya gayyace cewa yana son ya zo ya nuna yau me ya cire shi a ɗarika Tijjaniya, domin ababen da yake yi wai Tijjaniya ne. To insha Allahu za mu gayyace shi ya zo ya nuna mana haka ranan sallah da sati ɗaya. Jama'a masu zage-zage, kun ga na ta block mutane. Kai da ka sake zagi, kai wani zagi ko wa ka zaga, I don't know who you are insulting, wala Allah ka zage wani ko kuma kai da wani kuna comment kuna zage-zage. Anan ba wannan shigantaka ba, ba wannan siya. Kai da zaka zo kai zage-zage, za mu block ka. Ga wani mumin ya mumin, ban san wa kake zagi, kana zagin wani waiwawa munafiki. In ka sake zagi a nan, wallahi za mu block ka. In dan anti zaka zaga, you don't need to insult him. Face ya zo ya gwada hujjojin shi. Nan baka zagin wani. Dan anti ga maganan da ya faɗa. Shi yasa baka da right ka zo ka zagi wani. A kai dai ka hujjanka. You don't need to insult anybody. Ya gwada hujjansa ne, amma shi har yanzu bai zo da kansa mun gayyace shi ba. So you don't have the right to come here and come and insult anybody. In kaga bai maka ba, sauka, get out, sauka. Baka da right ka zo nan kana zagin kowa, ka zagi kowa wawa ko menene ne. In bai maka ba, get out. Ba mu gayyace ka ba. Alright. To abin da aka faɗa wa shi Shehu dan anti kenan. Aka ce wa Shehu dan anti, kuma gaskiya ne magana da Shehu dan anti yayi, ba ƙarya yayi ba.
An kira shi shedani. Kun ji Malaminu ya kira shi, ya ce ai wannan masu yin haka ai shedanai ne. In ji Shehu Dan Anti. Yasa Shehu Dan Anti yana da right shi ma a bashi dama ya zo shi ma ya zo ya kare kanshi. Yana da right shi ma a bashi dama shi ma ya zo ya kare kanshi. Jama'a, minti ɗaya, minti ɗaya. To, jama'a ku yi haƙuri. Shehu da ga ina refer, ina kai hankalinku back, ina refer ababen da ya faru back. Na gode maka, na gode maka Mumin, Mumin ba damuwa. Kaka zage wani. Mumin, na gode maka da kace a yi hankuri. Don Allah jama'a, wani bai da right a nan ya zage Shehu da Anti. No, baka da right ka zage shi. Bai zo ya kawo hujja ba, ababa hujja ne. Shehu da Anti abin da aka mai waya mai ciwo, an ce masa ya suna shinga shedani. Akan kuma ba ba shi dama ya zo ya nuna wani shedanci yayi ba. Shi yasa masu comment, don Allah don Annabi, no one have the right, baka da right ka zage wani shehu. Shehu da Anti shi abin da yake kai kenan.